Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haba daughter, kamar baki je school ba, wa ke yin haka yanzu? Wa yake trusting wata ƙawa a wannan zamani da muke ciki? Ke baki san duniyar nan baki ɗaya ta zama abin tsoro ba? Daga aminiya sai mahaifiya ake ba amana. Har yaushe za ki yarda da wata ƙawa ki bata amanar saurayinki? A'a, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Yaushe za ki yarda da wata ƙawa ki ba ta kusanci da saurayinki wanda kike so, kike mafarkin kasancewa tare da shi? Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. To bari ki ji na faɗa miki, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. The moment kika ba wa ƙawa damar shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da saurayinki da kike so, before you know it, shaƙuwar ce za ta rikida ta zama soyayya. Ke baki ga irin kallon da yake ma Maryama ba? Sannan ita ma baki ga yadda take gwale masa baki ba, tana murmushi ba? Only lover can do that. Ki kula da kyau, ki yi nazarin abin da na faɗa miki. Sannan da a ce tana son ki da shi, da tuni ta soma yin wani hanyar da za ku dinga koda gaisawa ne cikin dabara, ku dinga soyayyan ku da shi a ɓoye. Da zarar lokaci ya yi kuma sai a san yadda za a yi a sha shagalin bikin ku. Sajida ta ɗan dube ta kafin ta ce, "But aunty, bana son na zama mai ɓoye rayuwar da nake ciki wa iyayena, sabida Mommy da Mama Ju kullum gargaɗin da suke min kenan, kar na zama mai yin wani abu maras kyau bayan idanuwansu." Wannan kenan. Parking a gefen titi Shema'u ta yi kafin ta karkaɗo kai sosai tana wani duban Sajida, fuskan ta fal damuwa, kafin ta soma faɗin, "Sweetheart, try to understand me. I am not saying you should be handling things. Shi yasa ma na ce miki ki zama free, ki zama open da ni. Yau da a ce momin ki tana nan, da san abin da za ta faɗa miki kenan. Beside, son shi kawai kike yi da manufa mai kyau, ba wai da niyyar lalata ba, right?" Sajida ta gyaɗa kai tana duban Shema'u. Shema'u ta kuma shafa fuskanta kafin ta ci gaba da faɗin, "Eh, ni na sani my daughter is a good girl, ba za ki taɓa yin wani abu maras kyau ba, tunda kin san makomar wanda ya lalata rayuwarsa. Sannan hana ki yin abin da kike so da daddyn ki yake son yi shine zai jefa ki a cikin rayuwa maras inganci. Sannan hana ki yin abin da kike so zai sa ko ga karatun ma da yake so ki ba za ki yi shi yadda ya kamata ba. Kin ga kuwa ai ba a ci riba ba. Ki saurare ni da kyau ki gane me nake nufi. Shi daddyn ku namiji ne, ba lallai ya fahimci irin hakan ba. Shi yasa ake cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Shi yasa uwa take zama babbar aminiyar ɗiyarta da zaran ta doshi irin shekarunki. Ni na tabbata if Aisha was still here, hakan za ta faɗa miki. Sajan, I love you and want to your happiness. Ba na son wani abu da zai ruining miki rayuwa. Daga baya na tabbata daddyn ki zai fahimci hakan, saboda takura ma yaro bashi da wani alfanu, especially a wannan yanayin like you. Kin fahimce ni, sweetie?" Ta ƙarashe cikin tsantsar sanda murya ƙasa mai kamar za ta yi kuka. Sajida ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Wallahi haka ne aunty, takurarwar bashi da wani alfanu. To yanzu yaya zan yi na yi guiding attention nasa?" Shema'u ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Thank you for understand me. Kar ki damu, duk lokacin da kike son yin waya da shi zan riƙa baki waya ta ku yi waya har lokacin da daddyn ki zai saya miki waya. Tun da dama in kin kammala sakandare ne zai saya miki, ko haka ne? Sannan yanzu ki sami ita Maryama da zancen cewa ta san yadda za ta haɗa ki da Buzu. Duk yadda kuka yi sai ki sanar da ni. Kin ga idan kin yi haka baki zama mai ɓoye al'amarinki ba, tunda ai kin sanar da ni. Sannan da Aisha tana nan da ita ma abin da kenan za ta gaya miki kenan. Tunda ba ta nan sai ki sanar da ni. Ba zan daina faɗa miki haka ba.
Saboda duk duniyar nan baki da masoya irin dangin mahaifiyarki ba. Kin ji sweetie na? Hakan yayi kyau ko? Da sauri Sajida ta shiga gyaɗa kai tana faɗin, "Anti, wallahi shi yasa nake ji ina ƙara son ki, saboda kina fahimta ta a duk lokacin da nake miki magana. Thank you, my Shema. Please kar ki damu, please kar ki bar rayuwar mu, saboda ban san ya za mu yi ba." Rungume ta Shema'u ta yi tana mai faɗin, "Oh my Saje, insha Allah ba zan taɓa barin ku ba. Oya, za ku tafi ko?" Wannan kenan. Sajida ta ware idanuwa tana dariya kafin ta ce, "Anti, ai ban iya driving ba, da idan na ce ma mommy ta koya mini sai ta ce wai sai na kai 18 years kafin ta koya mini driving." Shema'u ta murmusa tana mai goge ƙwallon munafurci kafin ta ce, "Allah sarki my Aisha, my baby, my baby sister, I never thought ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Tunda ta yi aure na kasa aure saboda shaƙuwar da ke tsakaninmu. Yau gashi mutuwa ta yi mana yankan ƙauna." Nan fa Shema'u ta yi brush cikin tsananin kuka. Sajida ma hawaye ne suka soma kwararo mata kafin ta yi saurin rungume Shema'u tana faɗin, "Anti, ki daina kuka please, idan kina kuka ne kuma me zan yi kenan? Don Allah ki daina kuka." Ta ƙarashe ita ma a cikin kuka. Da sauri Shema'u ta rungume ta tana lallashinta. Kallon glass ɗin marfin motan kurum take tana wata kafirin murmushi mai cike da ma'anoni, sabida ta tabbata Sajida ta yi shiru kafin sai da tabbata Sajida ta yi shiru kafin nan ta soma sharing nata da zantuka masu daɗin gaske, tana ce mata insha Allah tana kaiwa 18 years za ta koya mata driving. Wannan kenan. Wani ne mai wai ni mai ke damun ki ne kika sa abinci a gaba ce kasa ci? Me yake damun ki ne? Hajiya ta tambaye ta da asuwaki a bakinta a maƙale. Kar ku ji ina cewa asuwaki, Hajiya na maƙale a bakinta sosai. Ta riƙe wannan sunan na goga asuwaki, shi yasa ma duk da tana cin goro kullum haƙwaranta ƙal suke, ba sa wani dotti saboda tana share da dotti ɗin da asuwaki. Kamar ba za ta amsa ba Hajiya sai kuma ta miƙe ƙafafuwanta tana kuma shinshina hamatarta kafin ta ce, "Hajiya, wai don Allah ina wari?" Ta yi tambayar fuskanta cike da damuwa. Miƙewa Hajiya ta yi ta ƙaraso dab da Maryama tana ƙoƙarin kai hancinta jikinta. Maryama ta kauce tana faɗin, "Haba Hajiya, ba fa cewa nake shinshina ne ba, kawai tambayan ki nai." "Oh to, ai ji ne kika ce wai shinshina ki ko kina wari. Ni dai ban ji wari ba sai ƙamshi, shi yasa kika ga ina kawo hanci na kuma banda iya yi da feleke duk zamana da ke. Yo ai idan kina wari kin san ni bana wata ɓoye-ɓoye, kawai zan faɗa miki ne. To fa yau kuma na sami maudu'i kenan," ta faɗa a hankali kafin ta ci gaba da faɗin, "Ni fa kurun tambayar ki na yi Hajiya, faɗa min uban waye ya gaya miki cewa kina wari?" Hajiya ta faɗa tana gyaran ɗaurin ɗankwalinta. Maryama ta kalle ta kafin ta ce, "A bar zancen nan Hajiya, tunda kin ce ba na yi." "Au, ba za ki faɗa min ba ko? Na ji, ko a gidan uban waye yake ki faɗa min. In a gidan ubansa ake ƙera turare sai ya faɗa min cewa naki bai da kyau. Yo ko agwagwa na ya kalle ki ya barki wajen wanka, duk da shi kama wankansa asarar ruwa ne, amma kuma kin ga ke naki ai ba asara ba ne. Ki faɗa min waye ce miki kina wari?" Cike da masifa take maganar, kamar ba za ta faɗa mata ba, sannan ta san halin Hajiya, wallahi maganar nan ba zai mutu ba in ba ta faɗa mata ba. Baki a ture ta ce, "Anti Shema'u ne ta ce wai ina wari, wai bana amfani da body spray wallahi sai ye." Sakare Hajiya ta yi tana duban ta kafin ta ce, "Au, dama wancan mai siffan aljanu ne da mayu ne ta ce kina wari. Me kuma shuwa ɗin? In ce ma shi ma man hamata ne.
Ki sha kuruminki, Allah ya kai mu gobe su zo ɗaukar ki tsaf zan rama miki, kar ma ki ce musu komai, kin ji ko? Hajiya, don Allah kar ki ce mata komai, dama dai kawai ina son sanin ko ina warin ne ko kuma bana wari, shi saka an tambaye ki. Ko ta kanta Hajiya bata yi ba, ta nufi uwar ɗaki tana tunanin kalar rashin mutuncin da za ta ma Shema'u tunda ta taɓa mata Maryamanta. Misalin ƙarfe 8 da wasu 'yan daƙiƙai su Sajida suka iso gidan Hajiya ɗaukan Maryama. Shema'u sai ƙarairaya take yi mayafinta a saman kanta, sai ka rantsewa mutumiyar kirki ce. Sajida ce a kan gaba sai faman rangada take yi tana fidda fice. Hajiya na kicin tana taya Altine karya kumallo. Ta kafe Shema'u da idanuwa tana karantar ta. Murmushi ta yi a hankali kafin ta wanke hannunta ta fito daga kicin ɗin. Hajiya, hajiyarmu, kina ji ana ta rangada miki kira kika basar? Sajida ta faɗa baki a ture. Daidai lokacin da Maryama ta fito tana saka hijabinta. Hajiya ta kalli Sajida ta wutsiyar idanunta, don daga ita har Shema'u haushi suke bata. Sai da ta isa saman farin kujera da ke baranda ta zauna kafin ta ce, yo wannan kira da kike min sai ka ce mahaukacin kare ne ya koro ki. Dariya Sajida ta yi kafin suka soma gaisawa, don wannan dama halin Hajiya ne tsaf, ta saba da hakan. Kamar daga sama sai jiyo muryar Shema'u suka yi tana gaida Hajiya daga nan a tsatsaye. Musamman Hajiya ta kaikaito tana duban Shema'u kafin ta ce, lafiya lau almiski sarkin ƙanshi. Ganin Hajiya za ta saki layi ya sa Maryama saurin ɗaukar jakarta kafin ta ce, Anti Shema'u, ina kwana? Shema'u ta amsa da sakin fuska. Cikin sauri Maryama ta soma faɗin, Hajiya mun tafi, kar mu yi latti. Hajiya bata sami zarafin amsa ma Maryama ba, sai ƙare ma Shema'u kallo take yi up and down tun daga sama har ƙasa, wanda hakan ya sa Shema'u shan jinin jikinta sosai ta tsargu da wannan kallon da Hajiya ke mata. Jiyo muryan Hajiya suka yi tana faɗi, yo ashe ma warin man bleaching ne kike yi, kike ta magana, kike ta wani tattaɓe baki. Sajida sam bata gane ina Hajiya ta dosa ba, hankalinta ya fi karkata kan solution ɗin wani caution da Maryama ke nuna mata. Maryama kuwa tuni ta ɗago Hajiya kai, wato dai Hajiya ba ta barin kota kwana, sai faman ƙyafta mata idanuwa take, alaman Hajiya ta shiru don Allah ta bar wannan magana ɗin. Hajiya ta jawo sandar da ke gefenta ta shiga ɗaga ƙasan siket ɗin Shema'u da shi tana faɗin, haba haba, duba sawayenki fa ki gani, duk sun ƙone sun juge. Yo dama wannan farin naki kuwa, to kai ai daga ganin wannan farin naki an san shigo shigo aka ma mutane, shigo shigo ba zurfi. Da kika ce Maryama tana wari, yo ai ga wari nan a jikinki, kina shiga rana sai ki fama kakkare idanuwanki. Ai ma in ga lalubo mai wari, ke ce mai wari ba wai Maryama ba. Baki sake kawai Shema'u da Sajida suke duban Hajiya. Maryama kuwa janye Sajida ta shiga yi tana faɗin, Anti Shema'u, don Allah ki yi haƙuri mu je, kar ki saurari Hajiya, rufewa mutane baki ke kuma, wato kar ta saurare ni ko saboda ga mahaukaciya ko in ce yancin ki nake karɓa miki ko gobe zaki ce tana wari, sai kin ga abin da na yi miki sai ya fi wannan. Lokacin Sajida ta gane me ke faruwa, wato maganan da Anti Shema'u ta yi ma Maryama jiya a mota shine ta zo ta gaya ma Hajiya ko. Sosai abin ya ba wa Sajida haushi. Ita kam san bata ga laifin Anti Shema'u ba, Don tana son gyara su ne, kuma ai ta yi apologizing nata tun jiya ma a mota. A kufule Sajida ta soma faɗin, "Haba Hajiya, haba Hajiya, gaskiya ki daina irin haka." Bata kai aya ba Hajiya ta watsa mata mugun kallo kafin ta ce, "Rufe min baki ke kuma kafin na hamɓare ki." Kankace mai hawaye sun ciko idanuwan Maryama. Shema'u kuwa cikin kissa ta soma ba wa Hajiya haƙuri tana faɗin, "Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ni ba da cin zarafi na gaya ma Maryama wannan maganan ba, don Allah ki yi haƙuri Hajiya." Sam ba su ji sallaman AT ba da ke shigowa ba cikin shirin tafiya aiki. Tsaye ya yi kurum yana kallon yadda Shema'u ke durƙushe gaban Hajiya tana ba ta haƙuri, ga Maryama a ruɗe a gefe tana hawaye. Ita kuwa Sajida ta kufula da shigowarsa. Cikin sauri ta ƙarasa ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Daddy, please ka zo ka ba wa anti haƙuri, wallahi Hajiya ta yi addressing nata sosai, it is unfair, it is truly unfair." Jin haka ya sa Shema'u fashewa da kuka sosai tana nan durƙushe gaban Hajiya. Haba, nan fa hankalin Sajida ya kuma tashi, ta shiga jan hannun Eti da ya yi tsaye kurum yana kallon yadda Maryama ke hawaye. Haka kurum ya ji ƙirjinsa na bugawa da sauri da sauri ganin hawaye Maryama na zuba. Wannan kenan. Kasa cewa komai yayi har lokacin idanuwansa na ga Maryama. Sajida kuwa banda watsawa Maryama mugun kallo ba abu da take yi. Kan yi magana Hajiya ta soma karanto masa abin da ya faru tsaf, sannan ta ƙara da, "Wallahi ko gobe ta kuma yi ma Maryama abu da ta yi mata, za ta ga abin da zan yi mata nema, banda na ce da baƙin iyaye su tattara mana su koma garinsu tunda yara suna da masu kula da su." Kuka Sajida ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi wallahi babu yadda za su tafi, wallahi idan anti Shema'u ta tafi ni ma binta zan yi, wallahi barin gidan nan zan yi." Wannan kenan. Eti bai saba da faɗa irin wannan ba Hajiya, amma san bai saba da tashin hankali irin haka ba, ya ma rasa ta kan wa zai fara magana. Cikin kisa muryan irin na mai kuka Shema'u ta soma faɗi, "Saji, ki yi haƙuri, ina son ku ke da ƙannenki, but I have no choice, su dole na tafi. I can stay here and he choosing problem with your family. Baby, ko bana nan na san you are always be good girl." Ta gyaɗa kai Sajida da ke girgiza kai tana kuka, ta binciki hannayenta daga riƙon da Shema'u ta yi mata, ta fita waje da gudun gaske tana faɗin, "Wallahi sai dai ni na riga ki tafiya ko kuma na je mota ta kaɗe ni." Ai gaba ɗaya cikin tashin hankali suka bi bayanta. Eti yana faɗin ma Ilu, "Kar ka bari Sajida ta wuce bakin gate ɗin nan." Ina tuni Sajida ta nufi waje har ta kusan isa babban titi. Hajiya ma zani ta hannu ta fito, haka Maryama da ke kuka shashar da hawaye. Shema'u kuwa ita kan gaba ɗaya ka ce mai Sajida da ke shirin tsallake babban titin kwalta, ga babbar mota ta tunkaro. Hankalin Eti sosai ya yi mugun tashi, mutuwar matarsa bai gama fita daga jikinsa ba, kansa tuni ya soma juyawa, yana tuno yadda ya ga Aisha cikin jini gaba ɗaya, sai ganin abubuwa na juyawa su yake kaman daga sama. Sai ganin Shema'u suka yi ta maza ta riƙo Sajida sun zube gefe kwalta. Hajiya kuwa isar ta wajen ta ɗauke Sajida da mari mai ji da lafiya. Shema'u ta tare tana faɗin, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, yarinya ce Hajiya, Allah wuce zuciyarki." Take tana ta ba ta haƙuri tana faɗin, "Don ubanta kashe kanta za ta yi ne ko kuma kashe mun nawa ɗan za ta yi? Bancin ɓacin rai hauka ne, Allah ya sa jaririya ce ita ba yarinya ba." Kuka kawai Maryama ke yi, kuka kawai Maryama ke yi ba ƙaƙƙautawa. Sajida na rungume cikin jikin Shema'u.
A hankali Eti ya ƙaraso kafin ya miƙa wa Sajida hannu ya ce, "Come here, baby." Make ta matsa kafaɗa ta ce, "Ba za ta je ba." Shema'u da ke rungume da Sajidan ta ɗago tana duban Eti kafin ta dubi Sajida ta ce, "Saji, ki je wajen daddyn ki, kin ji, sweetheart?" To ai kenan. Duka duka ɗan Bello ne ma'anan zan dakata. Na gode sosai.